Ita wannan Kwankwasiya Movement din muka fito muka yi Allah wadai da wannan kuduri wanda 'yan majalisa na Amerika suka bayar game da jagoranmu, musamman yadda suka zarge shi da cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ɗaure gindi akan harkar kisan kiyashi da ake wa Kirista a Najeriya. Wanda wannan ya nuna rashin adalci da kuma rashin samun cikakkun bayanai na irin rayuwa da kuma ayyuka na shi jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a shekaru 30 da ya kwashe a cikin fage na siyasa. Wanda a duk wannan tsayin lokaci da kuma mukaman da ya riƙe, babu wata rana ƙwaya ɗaya da aka taɓa samun sa da laifi ko aka jingina wata alaƙa tashi da harkokin da suka shafi ta'addanci ko wariya ko kyamar wani addini ko kabila. So saboda haka ya kawo wannan kuduri, especially yadda aka cire shi kaɗai tilo a dukkan 'yan siyasa, muna kallon sa da fuskar cewar wani yunkuri ne na ƙoƙarin dashe shi kima da darajarsa da yake da ita, musamman irin karɓuwar da yake da ita, wanda mu muna ta'allaka wannan abun da tsari na siyasa da kuma ganin ya za a yi a kasara Najeriya, musamman ya za a kasara mutanen da suke da dama ko kuma mutanen da ake ganin suna da ɗaukaka, especially a arewacin Najeriya, domin babban burin da kudurin shine a kawo matsaltsalun da za su ƙara tarwatsa haɗin kan da muke da shi a arewacin Najeriya, kuma wanda za su ci gaba da sanya sauran 'yan uwanmu da suke wajen ɓangaren ƙasar nan su ci gaba da samun nasarori akan duka ƙudure-ƙuduren da suke so su kawo in aka haddasa mana rigima ta addini da kuma taɓa mutanen da suke da kima da daraja a arewacin Najeriya. Assalamu alaikum, sunana Habib Salim Muhammad, kakakin ƙungiyar Kwankwasiya ta Najeriya baki ɗaya.
Ga sanarwa da ka fitar, shin me sanarwa ta kunsa dangane da abin da ya shafi wancan labari na ƙasar Amurka?
To alhamdulillahi, kamar yadda za ka gani, sanarwar da muka fitar matsayarmu ce a matsayinmu na ƙungiyar Kwankwasiya ta Najeriya, kuma at the same time wadda muke yin magana da yawu na ita wannan Kwankwasiya Movement din, wadda clearly muka fito muka yi Allah wadai da wannan kuduri wanda 'yan majalisa na Amerika suka bayar game da jagoranmu, musamman yadda suka zarge shi da cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ɗaure gindi akan harkar kisan kiyashi da ake wa Kirista a Najeriya.
No.
Wanda wannan ya nuna rashin adalci da kuma rashin samun cikakkun bayanai na irin rayuwa da kuma ayyuka na shi jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a shekaru 30 da ya kwashe a cikin fage na siyasa.
No.
Ya riƙe mukamai daban-daban tun daga kan mataimakin spika na ƙasa baki ɗaya, gabna, sanata, minista, kuma ɗan takara na shugabancin ƙasar Najeriya, wanda a duk wannan tsayin lokaci da kuma mukaman da ya riƙe, babu wata rana ƙwaya ɗaya da aka taɓa samun sa da laifi ko aka jingina wata alaƙa tashi da harkokin da suka shafi ta'addanci ko wariya ko kyamar wani addini ko ƙabila ko kuma aikata wani aiki da yake nuna karkatarsa ga cin zarafi ko kuma taimakawa kisan kiyashi na Kirista da kuma sauran mutane da duka yi mu'amala da su.
No.
Rekod ɗinsa a matsayinsa na ɗan majalisa ya tabbatar da cewar shi mutum ne wanda yake jajirtacce wajen tsayawa ga turba ta gaskiya, wajen haɗin kan al'umma da kuma wajen tabbatar da ci gaba da ba da kariya ga haƙoƙi na talaka a dukkan inda ya samu kansa. A matsayinsa na gwamna ya nuna irin kwarewarsa wajen tabbatar da cewar an zauna lafiya a jihar Kano, duk da cewar shi ne ɗaya daga cikin gwamnoni biyar ko shida wanda suka sa hannu a kan kuduri na shari'ar musulunci a jihar Kano, wanda kowa ya sani a wannan lokacin irin jajircewarsa wajen tabbatar da cewar shari'ar nan an yi ta bisa doro na dokokin ƙasa, kuma tabbatar da cewar ba a shiga cikin haƙƙin wani ba, da kuma sanin cewar a jihar Kano jiha ce wadda take da hansar baki da kula da su da kuma kare haƙƙinsu. Ya kuma iya ƙoƙarinsa wajen tabbatar da cewar ƙabilu da suke zaune a jihar Kano ba su samu damuwa ba ko don saboda ƙaddamar da shari'a ko kuma saboda wasu abubuwa irin wannan.
No.
Kuma kasancewarsa minista ya yi iya ƙoƙarinsa wajen tabbatar da cewar dukkan abubuwan da yake yi na samar da tsaro ne a ƙasa da hulɗoɗi da ya shiga da ƙasashen waje da abubuwa da ya yi sun tabbatar da cewar a mutum ne wanda bai saka tsari na addini ko ƙabilanci a cikin al'amuransa ba wajen yin mu'amala da 'yan Najeriya na kowane sashi daban-daban.
No.
In kuma za ka duba kasancewarsa ma ɗan takara da shugabancin Najeriya, wanda ya ɗauka a matsayin wanda zai masa mataimaki bishop ne na wanda yake jagorantar coci-coci da yawa a faɗin ƙasar nan, wanda wannan yana nuna irin halayyarsa na rashin kyamar kowa bisa ga addini ko ƙabilanci da kuma ƙoƙarin tabbatar da cewar an ba wa dukkan ɗan Najeriya dama ya ji ana damawa da shi.
wajen tafiyar da ayyuka. So saboda haka yin wannan ko kawo wannan kuduri, especially yadda aka cire shi kaɗai tilo a dukkan al'umma wanda suke 'yan siyasa na arewacin Najeriya, muna kallonsa da fuskar cewar wani yunkuri ne na ƙoƙarin dashashe kima da darajarsa da yake da ita, musamman irin karɓuwar da yake da ita a arewacin Najeriya, wanda aka rasa meye dalilin da ko kuma wata mafaka da ake amfani da ita don a ga an daƙile shi. Mun sani Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda baya barin ko ta kwana wajen fitar da ra'ayinsa kuma da tsayawa akan ra'ayinsa akan abubuwan da suka shafi talaka, abubuwan da suka shafi security, abubuwan da suka shafi zamantakewar al'umma a ɓangare daban-daban. Ya nuna kuma ya nuna tsayuwarsa kai da fata akan wayannan abubuwan. Wannan shine dalilin da yasa lokacin da Donald Trump ya fidda bayanan cewar Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da ya kamata a zuba ma idanu wajen tunanin taimakawa harkar kisan kiyashi na Kiristoci a Najeriya, yana ɗaya daga mutane na farko da suka cire tsoro suka fito suka gaya wa Amurka cewar wannan ƙasa ce mai 'yancin kanta, kuma an tabbatar da cewa akwai matsaltsalu na tsaro, amma ba su ta'allaka da tsari da kuma irin tunanin da Amerika take da shi ba na cewar an yi shi ne saboda halaka Kiristoci a Najeriya. A'a, an yadda cewar akwai matsaltsalu kala daban-daban na rikicin kabilanci, na rikicin yankuna, na banditry da shi terrorism da aza abubuwa da yawa, wanda wannan matsaloli abin da suke buƙata ba yanke hukunci ba daga nesa a kai, suna buƙatar cewar a samu haɗin kan Amerika wajen taimakawa Najeriya da makamai da kuma fasaha ta zamani da za a daƙile waɗannan matsaloli. Na tabbatar wannan magana ba ta yi wa Amerika daɗi ba a daidai wannan gabar. Kuma tun a wannan lokacin ɗaya daga cikin wannan sanatoci da ake magana ya fito ya fara magana cewar ai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana daga mutanen da suka kafa shari'a musulunci a arewacin Najeriya, wanda kuma suke ganin kamar ta kawo tsaiko, wanda sun manta da cewar ita wannan shari'a musulunci da suke magana da kuma kotuna kotuna na shari'ar musulunci, Turawa ma da suka so haka suka same su, haka suka bar su. Hasali ma in ka duba za ka ga cewar su kansa shari'ar da ko kuma dokokin da muke amfani da su a Najeriya sun samu gindin zama ko kuma sun samu source ɗinsu ko ɓuɓɓugar su daga ɓangarori guda uku, wanda daga ciki akwai shari'ar musulunci a ciki, wanda kuma kamar yadda muke da kotuna na shari'ar musulunci a Kano da sauran jihohi da muke da su na arewacin Najeriya, haka a ƙasashe na kudu da sauran ɓangarorin Najeriya suna da customary law wanda ta shafi abin da ya shafi addininsu da kuma al'adarsu da suke wannan area. Kuma inda a ce su wa'innan congressmen ɗin sun yi tunani, ada za su ga cewar Amerika a yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasar da tafi kowace a tsari nata na diplomasiya harka da ƙasashen Saudi Arabia, Qatar da sauran ƙasashe da yawa, waɗanda duk abin da zaka ɗauka da duk ma'aunin da zaka ɗauka za ka ga ƙasashe ne wanda duka doron shari'a su ma akan tsari na addinin musulunci yake tafiya. Don haka ne me dalilin da yasa za a ware Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi kaɗai? Yancin nan a jihohin Najeriya ba shi ne mutum na farko da ya yi ta ba. Muna iya tunawa da cewar an da kuma sauran jihohi kamar Bauchi, Maiduguri da sauransu. Wanda kowa ya sani saboda ƙoƙarin jajircewar shi ya tabbatar da cewar ma an yi a bisa tsari, mutane da yawa suka ringa kallon kamar ba ma so yake aiwatar da shari'a ba, wadda ta jawo zanga-zanga da aza abubuwa. Amma abin mamaki yau babu sunan wani ƙwaya ɗaya da aka ciro, wanda mu muna ta'allaka wannan abun da tsari na siyasa da kuma ganin ya za a yi a kasara Najeriya, musamman ya za a kasara mutanen da suke da dama ko kuma mutanen da ake ganin suna da ɗaukaka, especially a arewacin Najeriya, domin babban burin da kudurin shine a kawo matsaltsalun da za su ƙara tarwatsa haɗin kan da muke da shi a arewacin Najeriya, kuma wanda za su ci gaba da sanya sauran 'yan uwanmu da suke wajen ɓangaren ƙasar nan su ci gaba da samun nasarori akan duka ƙudure-ƙuduren da suke so su kawo in aka haddasa mana rigima ta addini da kuma taɓa mutanen da suke da kima da daraja a arewacin Najeriya.